بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ina taya mu baki ɗaya murna da godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci, ya haɗa mu a wannan majalisi mai tarin albarka, wanda kamar da mu'assisin wannan maulidi mai albarka ya faɗa yanzu yanzu nan, yayana Alhaji Sabiu Bako, wannan maulidi na wannan gida na sami albarka ni maulidi ne wanda yana da matuƙar girma da ƙima, ƙari akan girma da mawalidi baki ɗaya suke da shi. Kamar da ya faɗa, ina ɗan mitsitsi da ni Aminu Jeshi, wata rana da aka nemi ya zo ya bayani akan sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, wanda ban san shekara nawa kenan da yin haka ba. Na rako malam a lokacin, malam ya ce ni zan yi, ya gabatar da ni. Allah sabunta masa rahama, Allah ba mu albarkacinsu. Alaihi Sabiu, Allah ya ƙara masa ƙauna da soyayya ga Sayyidina Rasulullahi, ya ƙara sutura da imani. Amininsa bardan ma'aikin Allah, makaman gado da masun Kano, Allah ya ƙara masa lafiya, zuriyarsu baki ɗaya Allah ya ƙara musu albarka. To tafiya ta yi tafiya, zamani ya gurɓata, ya lalace. In muka ribas muka koma shekara 100 da ta wuce a baya, yau muna 2025. Da za mu yi ribas mu koma 1925, a gaya wa na wannan zamanin irin gurɓace-gurɓacen da za su mamaye al'umma a daidai wannan zamani da muke ciki, za su ƙaryata, za ce haka ba za a taɓa yin ruwa ba. Kuma yanzu abu kullum daɗa lalacewa yake, yana daɗa taɓarɓarewa. Yanzu ban san in Allah kuma ya kai duniyar aka sake wata shekara 100 a nan gaba, 21 25, yaya al'umma za ta tsinci kanta a wannan lokaci. Amma alhamdulillah, Allah ya ba mu mafita a irin wannan rumtsi da muka tsinci kanmu da malmalewar al'amari da cakwalkwalewar zamani. Babbar mafuka ita ce Ubangiji tabaraka ta'ala. Sayyidina Rasulullah yana cewa wannan al'umma tawa Allah ya ba ta aminci guda biyu. Sai Sayyidina Rasulullah ya jawo wannan aya: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Sayyidina Rasulullah yake cewa shi shine aminci na farko ga wannan al'umma, da haka mutuƙar yana a tare da mutane a doron ƙasa, Sayyidina Rasulullah ya ce to al'umma tana cikin aminci. Maki Allah ya ce to fa idza madaitu taraktu fikum al-istighfar.
Maki Allah ya ce idan na tafi na bar ku kuma na tafi zuwa ga fadar Allah tabaraka ta'ala, sayyidina Rasulullah ya ce to na bar muku istighfari. Shine saƙon da wannan aya ta ƙunsa. Wa kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, muddin kana cikin su ya Rasulullahi, Allah ba zai azabtar da su ba, Allah ba zai saukar musu da musibu da bala'o'i ba. Rahamar ba ta tsaya iya nan ba. A arzikin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama sai Ubangiji ya mayar da wannan aminci na sayyidina Rasulullahi ya zama zartacce, amma da sharaɗi. Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Muddin al'umma ka ta lazimci istighfari, ta nace wa istighfari, to wannan aminci da muka ba su albarkacin zamanka a cikinsu, to za mu wanzan musu da shi, za mu tabbatar musu da shi hatta a bayanka. In sun nace wa istighfari, Ubangiji ce ba zan taɓa azabtar da su ba. Haka nake kiran kaina, nake kiran al'umma baki ɗaya a irin wannan mawuyacin hali da muke ciki a ɓangaren addini. An lalata addini, an ɓalɓalta shi, an yawutsa shi, an hargitsa shi. Jahilai sun mamaye mimbarai, ta ɓargaza ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. A irin wannan yanayi na ƙuncin rayuwa da rashin aminci, rashin kwanciyar hankali, ƙamfar arziki, babu abin da za mu koma zuwa gare shi mu samu yayewa, mu samu rahama daga Ubangiji fiye da wannan makama da Sayyidina Rasulullahi ya haska mana, wacce ita ce lazimtar istighfari. Wanda gashi nan Alƙur'ani har wayo Ubangiji tabaraka ta'ala, hatta al'ummatan da suka gabace mu, Allah ya nuna cewa istighfari a da can shine mafita, kuma mu ma a tamu al'ummar ummatu Muhammadin istighfari shine mafita gare mu. Tun zamanin Annabi Nuhu ga abin da yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. In muka bi wannan zance na Allah, za mu ga a lokaci guda gara ɓasa har shida Allah jeranta. Gara ɓasa farko da Allah ya faɗa ta istighfari, gafarar Allah. Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, wato kaga za mu samu gafarar Allah ke. Sannan gara ɓasa ta biyu, yursilis sama alaikum midrara. Gara ɓasa ta uku, yumdirkum bi amwalin. Ta uku, ta huɗu, wa banina. Ta biyar, waj'al lakum jannatin. Ta shida, waj'al lakum anhara. Kaga shi in muna son arziki ya wadata, tattalin arziki ya farfado, talauci ya ragu, farashin kayan masarufi ya sauko, me mafita? Ga ta nan Allah ya ba mu, mu lazimci istighfari, mu nace wa istighfari daranmu da ranarmu, safiyarmu da yammacinmu, mu ɗora mu biyanta. Mafita ta biyu ga al'umma irin wannan zamani, irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu, babu kamar salati ga Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Rasulullahi ya kasance yakan fito kamar da Sayyidina Ubay ibn Ka'ab ya faɗa, tsakar dare idan ruhin dare ya tafi, maki Allah yakan fito yana kewaye a cikin birnin Madina, yana zaburar da bayi, yana kwaɗaitar da su, yana kaɗa su zuwa ga rahamar Allah tabaraka ta'ala. Sai na Ubay wata rana Ya gamu da ma'aikin Allah yana wannan aiki, sayyidina Rasulullah yana cewa: ayyuhan nasu udhkurullah, ja'atir rajifatu tatba'uha ar-radifa, ja'a al-mautu bima fi. Sayyidina Rasulullah tsakar dare yana yawo kwararo kwararo, yana zabarar da muminai, yana farkar da masu bacci su tashi su runguza zuwa ga rahmar Allah, su runguza zuwa ga bakin Ubangiji tabaraka ta'ala. Sayyidina Rasulullah ke cewa ku tashi ku ambaci mahaliccinku, tashi ku ambaci Allah. Ma'aikin Allah yake cewa mai rugugi ta riga ta zo, wato alƙiyama, mai kuturna na biye da ita, wato busa na farko da busa na biyu. Ma'aikin Allah yake cewa mutuwa ta zo da dukkan tsarmakatan da ke cikinta. Ubayyu da wannan bulala ta azi ta ratsa shi ya ce, ya Rasulullahi, na kasance mutum ne ni mai yawaita salati gare ka. Ce ya Rasulullahi, ya zan kasa lokaci na akan yawaita salati gare ka? Ma'aikin Allah ya ce yanda duk kaga yayi maka, yanda duk ka so. Ya ce to ya Rasulullahi, zan kasa lokaci na gida huɗu, ɗaya cikin huɗu na lokaci na zan dinga salati gare ka. Ma'aikin Allah ce in hakan kake so to madalla, ce amma inda ka ƙara da ya fiye maka. Ce to ya Rasulullah, zan kasa lokaci na kashi uku, kashi ɗaya in dinga salati gare ka. Ma'aikin Allah ce in hakan kake so maraba, amma in ka ƙara zai fi. Ce ya Rasulullahi, zan raba lokaci na rabi, ya zama rabin lokaci na duk salati zan dinga yi gare ka. Ma'aikin Allah ce in hakan kake so maraba, amma da za ka ƙara da ya ji. Ubai ya ce to ya Rasulullahi, zan kasa lokaci na gida uku, ya zama kashi biyu cikin ukun nan gaba ɗaya salati zan dinga yi gare kama yake Allah ya ce maraba in hakan kake so, amma da ka ƙara da ya fi. Ubai ya ce to ya Rasulullahi, gaba ɗayan lokaci na zan zama salati zai yi min kamar numfashi, ba da aiki sai salati gare ka. Sai na Rasulullah ya ce da shi idan tukfa wa yughfaru dhanbuka. To Allah ya sanya mu cikin waɗanda Allah zai isar musu da irin wannan isarwa ta masu yawaita salati na sayyidina Rasulullahi, ya sanya mana cikin waɗanda yake gafartawa albarkacin yawaita salati ga sayyidina Rasulullahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.